To Shekarau da ya zo, shi ya yi alkawari dama shi zai tabbatar da an shari'a. Kamin Shekarau ya zo, bari in baka bayanin wani abu da ya faru. Shi wannan wa'azin da kaga ana ta yi, an yi ta wa'azi, an caza mutane na cewa gwamnoni dole su yi shari'a. Amma abin da ya kawo shari'a gwamnoni suka yi shine, ana cikin wannan rigima, wata rana ta yi zafi, an yi mite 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 mite, an rasa da za a yi. Sai Obasanjo na Atiku ya kasa, sai Obasanjo kira gwamnan Arewa da kanshi, sai zo ce mana wannan daga shi sai chief of staff, sai mu gwamnoni 19 duk muna wurin. Sai ce daga yau ba a komai shari'a. Sai wata magana cewa bai kamata in faɗe ta yanzu ba, amma insha Allah nan gaba zan faɗe ta. To wannan magana da ya yi, sai Kure ya tashi bigi tebur, ya ce, "You are very stupid idiot."
Ya ce ma Obasanjo.
Obasanjo ya zazzage shi, ya ce ya rance da Allah da yana kusa gare shi da zai kashe shi, duk abin da za a yi da ko shi ya kashe ko shi ya kashe shi. Wata magana ce ta ridda abin tun da dai kahiri ne, ta dai batanci ga addinin. So sai shi Kure ya tashi wannan rigimar, sai shi ma tashi. Gashi meeting an kira meeting, ya ce wai shi meeting na ƙarshe kenan akan shari'a. Shi da kanshi ya faɗa cewa wannan meeting na kira shi ne na ƙarshe akan shari'a, don haka kaza kaza kaza, don haka babu a koman shari'a a Najeriya. Sai shi Kure tashi bigi tebur akan wannan maganar da ya yi, wadda nan gaba insha Allah bayan rawar shi zan faɗa, don faɗa suna kawo mishi rigima. Sai ya ce mashi, "Wallahi kai kaɗan." Ya zazzage shi, "Idiot, stupid." Shi ma ya rama. Sai chief of staff Janar Muhammad ya ce, "A ranka ne, wannan abu ya kamata ka kira su ne a meeting." Ƙarshe ta dai Janar Muhammad ya ja Obasanjo wannan dare ya tashi, shi ma yana da Kure wannan magana. Sai marigayi Yar'adua, gwamnan Katsina, yana gwamnan Katsina lokacin, in sai Kure ce, "Yanzu da na hita daga nan zan kaddamar shari'a Katsina, a Naija, ka yi duk abin da za ka yi, ina hita nan zai kaddamar da shari'a a Naija, ka yi kaɗan, ɗan iska, munafiki." Sai shi Yar'adua ya ce, "Ha, ranka yaɗe," da Obasanjo mai da zagi, sai ya ce, "Ranka yaɗe, baka san abin da kake yi ba fa. Wannan abin, wannan magana ta fita, wallahi tallahi zaka rasa rayuwarka. Don haka ka jaye magana ga ko kuma ka san abin da kake ciki." Sai Bafarawa tashi ce mashi, "A ranka yaɗe, wannan abu shegantakan nan ta wuce wuri." Don ka sai dariya tashi, wai shi zai je ya declaring abin da mai sunan jihar Plateau wai Christian state. Sai na ce mashi, ne kawai ne magana, ce in ka tashi kadamar da shari'ar Christianity a Plateau ka kira ni, zan zo in kadamar maka da ita, domin na karanta shari'ar Christianity da ake kira canon law. In mutum ya sata, mun ci an yanke mashi hannu, amma dokar Kirista cewa ta a kashe shi. Na ce in kai dokar Kirista a Plateau, ana duk ƙasar jihohin Musulmi ana shari'ar Musulunci, jihohin Kiristoci ana shari'a ta littafin ta Kiristiyani ta canon law, to ƙasar da za ta zauna lafiya. Saboda haka ka zo ka yi da sauransu. Ƙarshen ta da meeting aka ja Obasanjo saboda ya yi zafi, an wace. Kura na barin gwamnan abin Villa ya wuce, na ina yana hitowa ina bayansa, ya gaya ma ADC, shi ya buga ma director press, ya tara duk 'yan jaridun Niger State. Ana zuwa da daddare ina dibin network, sai na ga breaking news: Kure declared sharia in Niger. Ba doka, bai yi komai kai house ba, sai da ya jawabi. Yana da ganin shi kasa akwai duk wanda ya ga jawabin na Kure ya san wani abu ya faru. Bakin shi na muimui, ya yi hushi, yana zuciya, ya ce daga yau, da Turanci, ya kaddamar da shari'ar Musulunci a Niger. Ana ta kabara, Allahu akbar. Ya ce daga yau babu giya a Niger, daga yau babu caca, kuma gobe za a aika da doka abin wannan sati, kai wannan sati za a aika masa dokoki ta tabbatar da wannan dokar da na yi. Sannan sai da hoye wannan jawabin, sannan ya aiko man, na bashi kwafi na bill ɗinmu, na haɗa shi da 'yan Center for Islamic Studies suka gyaggyara mashi, sannan ya kai dokar bill ta kadam shari'a aka kaddamar. The following day, rana ta biyu, sai ga Yar'adua ya kaddamar shari'a Katsina, shi ma akan wannan hoshin da ya yi. Da yamma sai ga ɗaya rana kuma sai ga Bafarawa kaddamar a Sokoto. Daga nan sai aka yi ta jihohi, ƙarshenta a Kano. Wata rana ina zama na a Government House kawai, sai wannan ya kira ni, a'a, kamin shekaru wannan Rabiu Musa Kwankwaso, Yarima, da Allah ka zo yanzu nan, Obasanjo ya kira ni da kanshi. Obasanjo ta yi zahi, an hana Kwankwaso zuwa masallaci 2002. Duk inda ya je masallacin Juma'a sai ana masa kuwa, a taso a ci za a bige shi, sai ya shari'a. Jihohi da sun yi, Bauchi an yi, Amin Mazu ya kowa yi. Sai ya koma yana sallar Juma'a barikin soja. A can ma barikin soja sai mutane suka tsoro tarewa can, da ya zo a ta masa kuwa.
Mu shari'a muke so, sai ka shari'a. Obasanjo na sai ya samu security da kanshi. Obasanjo kira kadiba wannan kalamin da ya ce mita na ƙarshe, sai ga shi goma Kwankwaso waya cewa ya je kadamar shari'a Kano, idan bai yi ba ba zai ci zaɓe ba. Sai Kwankwaso bugo mu cewa Allah in zo in taya shi a kadamar shari'a Kano. A abin nan muka zo 2002, ya kira taro, taron da ina ganin in bai kai na Zamfara ba sai kaɗan. Aka yi taro makil Kano, muka kasa shiga wurin taro. Ƙarshe cikin bus muka hito ta taga, muka hau sama, aka kawo abin jawabi ba aji sosai. Ya ƙaddamar shari'a, na yi jawabi, ya yi jawabi, muka ce a ƙaddamar shari'a Kano. To kaga tunda yadda aka yi ta, da shekaru ya zo, sai shi ya dokokin na gaskiya, ya kafa Hisba, ya kafa duk abin da ake yi. Da Obasanjo zaɓe, shekaru ya ci, nima na dawo, sai ya kai ƙara a kotu. Bai kai ƙarar Hisbar ta Zamfara ba, sai kai ƙarar Hisbar Kano, cewa wai Hisbar nan da aka yi ta Kano haramun ce, ta sa a dokokin tsarin mulki. Aka yi ta shari'a, shekaru na ta bin shari'a.